Ne akan wannan sunan Alƙaharu, kuma ga ta ƙasa ce, sunan yana riƙe da ita haka. To da Allah ya tashi don ya nuna gwanintarsa, sai kuma ɗaukar tsagin gumin hasken Annabi Muhammadu na kuncinsa nan, tsaginsa na nan, sai ya sarrafa, sai ya halicci hayaƙi, sai ya ɗora akan wannan sara, wannan ƙuras. Allah subhanahu wata'ala sai kuma ɗaukar hasken gumin fiskar Annabi Muhammad na tsagin nan ɗin ɗaya kuncin nasa, sai ƙirƙiri duhu. Wannan duhun da muka gani akwai inda Allah ya ajiye shi ne na uku a ƙasa, ko baya daga cikin ƙasa ta ɗaya ta biyu, a'a, wata gwaninta ce Allah ya ɗora akan wasu hijabai na gumin jikin Annabi alaihi salatu wasalam, amma da me duhu Allah ya mai da shi. Wannan duhu sai ya kan wannan hayakin, hayakin nan yana kan ƙura, ƙuran nan tana kan suna ya ƙaharu, sunan Allah ke. Allah ya kuma ɗaukar ɗaya daga cikin gumin hasken gemun Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro abin da ake ce masa alfijir. Wannan alfijir da za ka ga ya fito ya koma, in ka ɗauki ƙalibiyar mai ashafa'i ma dama ya kawo ice wannan alfijir ɗin da ake nufi wal fajr wa layalin ashir, ice wannan wal fajr da Allah ya ce na rantse da alfijir, ice ba alfijir yake nufi ba, ice ruhin numfashin Annabi Muhammad. Duk wani mai imani ta nan Allah ya masa imani ta wannan ruhin numfashin na manzon Allah. Kaga nan alhamdulillah, bisa dama muna da littattafai da sun yi magana sai mu ɗauko maganar malamin, sai mu ce ya ce kaza, kuma dama duk malamai su san littafin kuma an fassara shi, illa a jaddada shi, dama an san shi. Allah ya samu dace. Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan alfijir sai ya ɗora shi akan mai akan duhu. Allah ya sake ɗaukar ɗaya daga cikin gumin hasken wato ainihin bayan Annabi, aka ce a'a, tsakiyar kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya ɗauki wannan gumin sai ya sarrafa shi, sai ya mai da shi iska, wato wata iska da ake ce mata sarsarin atiya a Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya sarrafa wannan abin sai koma wannan iska sai ya ɗora shi akan wannan. A taƙaice Allah ya jera wa'annan abubuwa da ya jera, kaga ba komai duniya babu ita, sai wa'annan abubuwan ne kawai suke yawo akan me? Akan wannan tatan tsara ɗin, wannan ƙuras, ita kuma tana riƙe da mai sunan Allah Alƙaharu. To Allah subhanahu wata'ala sai wata gwaninta guda ɗaya, sai halicci al'ijil, wani ɗan maraƙi. Allah sai ya Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, sai ya ce je ka ka ɗaga ƙarƙashin tatan tsara ka ɗora shi akan wannan ɗan maraƙin. Ɗan maraƙin nan sai aka je aka ɗaga wannan ƙura, sai aka ɗora shi a kai, shi kuma ƙafafuwansa sai aka haru ta riƙe. Sai Allah ya ɗauki guda ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam na fannin tsagin hannunsa na dama, sai ya ƙirƙiro abin da ake cewa wato ainihin al'aƙima, wata iska ce aƙima, ita Allah baya sakinta sai zai hallakar da wasu mutane. Allah subhanahu wata'ala sai iska aƙima, wato iskar da ita a tsaye take can ba ta kaɗawa. Isa ake kamar mace an ce mata aƙima, wacce ba ta haihuwa ita ce aƙima. Amma a iskokai wacce an fito ta tsaya sai dai ta ba da zafi da tafasasshen ruwa, haka take. Allah ya kirkiro ta sai ɗora ta a kai. Allah ya ɗauki hasken gumin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam na tsagin wannan ɗaya shashin nasa, sai ya kirkiro wata iska da ake ce mata iskar dubur, sai ya sake ta akan wannan. A taƙaice Allah da ya gama halittun nan gaba ɗaya, sai halicci ɗaya daga cikin duwatsun duniya, dutsen Ƙaf wal Qur'anil Majid, sai ya ɗora a kai, sai kewaye idan da ko ina da shi. Yanzu wannan dutsen na Ƙaf, Allah subhanahu wataala sai ce da mala'iku, to muna so wannan duniya za mu fara da ita. Wannan kayan abin da yasa Allah ya ce na ɗora wannan a kai, Nan gaba za mu sa wannan ɗan san ya girgiza ya karkaɗe duk abin da yake kansa gaba ki na duniya. Kaga ɗan sa shi ke riƙe da shi kuma ina riƙe da alƙaharu tana riƙe da shi. Amma da Allah ya zare ƙahariyas, sai shi ya kasa riƙe zauna a kan kansa, sai ya taka da ƙafafuwansa. An ce ƙafafuwansa 1011, kuma sa ne. Sau da ka in yi wannan girgizar, duk abin da yake kansa kwata-kwata Allah zai masa. Sa sai dai addu'a, Allah ya samu dace.
Amin Shehu.
Yawa, wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala iya wannan, sai Allah ce to ba kuma mu tsara ƙasashe guda bakwai akan me? Akan dutsen Qaf wal Qur'ani majid, wanda Allah ya rantse da shi. Duk wani dutse na duniya ina da jijiya, jijiyarsa tana jikin wannan dutsen na Qaf. Idan ƙasa ta saba Allah, Allah yana so ya girgiza, sai ce Jibrilu, je ka dutsen Qaf, gefensa akwai jijiyar dutse ta gari kaza, ka fuske ta daga cikin dutsen. Kana fuskewa garin zai rubuta. Muna so iya kaza da iya kaza, muna so mu hallakar da su saboda kaza da suka yi mana, ko kuma saboda mu ba da aya a duniya. Kawai ko yana tsaye sai aga yana yanka yana faɗuwa. Sai dai ka ce ƙasa kaza an yi girgizar ƙasa, mutum dubu kaza sun mutu. In kan ƙasa ba a yin wannan girgizar, to sai irin wannan ƙasashen wanda suka riƙe ƙaunar Annabi Muhammad, suka riƙe ƙaunar bayan Allah. Shi sa duk wannan girgizar ba za ka ji ana yin ta a wannan shashin ba, sai shashin da suke yin abubuwan da ba kyau. Sai ka Allah ya fushi da su. Shi ne wannan ƙasar. Ƙasa ta farko ita ce Sa'iha. Wannan ƙasa Sa'iha, Allah ya ƙirƙiro ta, ya shimfiɗa ta, ya halicci wasu mutane amma ba irinmu ba. Suna da ƙafafuwa, suna da fuka-fukai, girmansu zai kamar girman giwa, amma faɗinsu zai kamar faɗin me zan musunta ma, zai kamar faɗin nan wajen gaba ɗaya, amma giwansu kamar giwa yake, girmansu na giwa ne, amma faɗinsu faɗin nan filin gaba ɗaya. Ma keken baya ne da su haka. Suna da kunnuwa, ƙafafuwansu suna tafiya akan ƙafa guda 21. Su waɗannan halittun da suke nan, Allah subhanahu wata'ala ya cika ƙasa ta ɗaya da su, suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa, mayafinsu fata jikinsu, gidansu inda suke nan ɗin dandarin wannan wajen a nan Allah ya ba su, haka suke rayuwarsu. Sai Allah ya tura musu za su bauta masa, amma bautar da za su yi ba sallah ba ce, ba azumi ba ne, ba zakka ba ce, ba haji ba ne, a'a, sai Allah ya ba tsantsagoran salatin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi sa ka ji na ce ƙasa ban san kowa musu sai manzon Allah. Kawai Allah sai ya ce na kirkire ku don ku riƙe man salati. Su abin da aka bar su kawai salatin manzon Allah. To kaga ƴan uwa, mu mutane ne, Allah ya girmama mu a kansu. Su kaga tsarin su, an ce fuskar su ma irin ta ɗan adam ce. In ka ɗauki Bada'i Zuhur fi da ƙa'il Zuhur, ka ɗauki wannan littafin, za ga wannan ƙasar da abun da ke wani ma abu ba za a gaya ma shi ba saboda ƙwaƙwalwa ba ta riƙewa. Tun daga ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, Allah ya tsara irin waɗannan halittun, za a gansu sunansu kaza, halitta kaza sunanta kaza, amma ba ta san kowa ba sai Annabi Muhammad. Allah bai ce su komai ba, sai ce ku rinka salati. Jibrilu da ije ya gaya musu wannan, suka ce waye halice su? Ita ai Ubangiji ya halice ku. Wannan da muke wa salatin wane ne? Suke tambaya. Sai Jibrilu ya ce to wannan kuke wannan salatin, shi Allah a gunsa ba shi da kamar wannan da kuke yi salati. Shi kansa Allah ba haka salatin yake, shi ma baya ibada, shi ake ibada, amma ya yadda zai yi Annabi Muhammad abu guda bakwai. Shi Allah zai yi Annabi abu bakwai bakwai, amma kowa Allah zai wa, amma shi Allah zai wa Annabi. Na farko shi ne wannan, Allah ya alƙawarin zai manzon Allah salati, mala'iku za su yi masa salati, annaba za su yi masa salati, aljanu za su yi masa salati, mutane za su yi masa salati, wasu daga cikin wanda Allah ya ware.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga sai wanda Allah ya tantance su, Allah ya zaba masu imani mu'minai, su za su yi wannan Allah salati. Allah kuma da ya tashi sai ce in sun tashi salatin ma ba za su iya ba, su ce ni Allah na yi salatin. Shi sa duk wanda yake manzo Allah salati sai ki ji Allahumma salli. In ka ɗauki saqafatul Rasulullah ka ce wai me salatin nan ne, an ce Allah yana salati, an ce ni shi ma yana, to ya yake? Baya fasarwa. In aka tona shi yanzu da zan ɗan tona salli ɗin, sai kwalwa ce ta yawo a ce a'a, to ya kuma Allah kuma haka, ya kuma annaba haka? Yi za ba a faɗa shiru ake. Eh, shi ga san annabi ba duk kai ba ne. Shi sa wani abu sai a shiru kawai, sai a ce Allah yana salati, amma ba ai dole a gano. Shehu Ibrahim Inyass Radiyallahu ta'ala anhu
Maulana ne.